Yarhamuhumur Rahman tabaraka wa ta'ala, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Alhamdulillah, karatunmu na hadisi muna cikin daman Kitabul Biyu. A yau muna 8 ga watan Safar, shekarar hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda yake yayi daidai da 2 ga watan August, shekarar miladiya 2025. Karatunmu na hadisi na Bulugul Maram, wancan zaman namu saboda ƙurewar lokaci hadisi ɗaya aka samu aka yi a zaman, wanda yake shine wannan kamar yadda yake gashi zan maimaita shi, sai kuma mu ci gaba da karatunmu na yau. Shine hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ƙara da a gare su, yake cewa na si wani mai a kasuwa, yayin da na karɓi man a wajen wanda na siya ya zo hannuna, sai wani mutum kuma a take gamu da ni, sai ya bani riba mai kyau a wannan man. Ma'ana na siye shi, shi kuma zan tafi kenan, na karɓi man a hannun wanda na siya a wurinsa, sai ga wani mutum shi kuma ya zo yana neman mai, sai ga wannan man a wajen wannan man nawa, man kuma ya ƙayatar da shi, sai ya siya, kuma ya bani riba a take mai yawa akan wannan yadda na siya. Sai na nufin in doki hannunsa, in buga hannuna akan hannunsa, wanda yake na mana bayani cewa wata al'ada ce ta Larabawa a wannan lokacin, kuka yi ciniki da mutum, da za a san cinikin ya kullu an gama, na siya na siyan ma, shine sai ka hannu ka hannu kamar da ake musafaha, to sai a dan buga, ba kamar kawai musafaha ka ba, a dan buga hannu da hannu, to shine ciniki ya cika. Yace to na niyya zan ɗauki hannun nan na in buga akan hannunsa, shi wanda ya siya a waje na din, shi wancan wanda na siya mun gama da shi, na riga na biya shi, wannan wanda ya siya ya bar ribar, zan buga hannun nan kenan. Sai kawai na ji an wani mutum daga bayana ya kama hannuna, ina juyowa sai na ga Zaidu bin Sabit ne. Sai na ga sai ya ce kar ka sai da abin da ka siya a inda ka siya har sai ka ɗauke shi ka kai shi mahallinka. Ma'ana mahallinka, idan kana da kasuwa, kana da shago a kasuwar, to ka ɗauka daga wajen wanda ka siya ka kai shagonka. In kuma ba shago ne da kai a kasuwar ba, a ka ɗauka dai daga wajen wanda ka siya ka fita daga wannan wajen, in ma gida ne ka kai gidanka ko ka kai can wajen ayarinka in kai baƙo ne, sannan ka siyar. Sai ce saboda me? Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani ga wanda yake ma'abocin sil'a, ma'ana ma'abocin abu, ya sai da abin nan a inda ya siya, har sai ya ɗauko wannan abin daga wajen wanda ya siya, wanda yake masu ciniki sai sun ɗauko wannan abin daga inda suke siya sun kai wannan abin gidansu, ko sun kai shi kantinsu, ko sun kai shi wajen ayarinsu. Wannan hadisin Imam Ahmad ne ya ruwaito da Abi Dawuda, amma lafazin na Abi Dawuda ne, Ibn Hibban da Hakim sun ce hadisi ne ingantacce. Na gaya mana hikimar shari'a da ta hana irin wannan ko? Malamai suka ce yana daga hikimar shari'a ta annabi manzala sallallahu alaihi wasallam shari'i ya hana wannan saboda akwai jirkita zuciyar wanda ya sayan maka da abin. Misali mutum ne ya sayan maka da abinsa 10,000, kan ka ɗauki abin a gabansa wani ya zo ya ga abin ya ƙayatar da shi, kafin ku ci kawai ce kai na siya abin nan 15,000. To ai kaga wancan zai ji ba daɗi, shi la Allah 1,000 ya ci ma a wannan abin, kai a take a gabansa ka ci 5,000. Abin da yasa jirkita zuciyar ɗan uwa musulmi haramun ne, ba kyau, ba kyau. A yanzu ne aka mai da abu ba komai ba, amma yadda ba ka so a jirkita zuciyarka, kar ka jirkita zuciyar ɗan uwanka. Wani ƙaunin ma malamai suka ce wata hikima kuma da manzo Allah ya hango shari'i na cewar to tunda kai haka a gaban wanda ya siyan maka, to insha Allah na gaba ba zai siyar haka ba, shi ma sai ya ƙara kuɗi. To kaga an kawo tsada ga al'umma. Ita ku shari'a tana so duk abin da zai kawo sauƙi ga al'umma. Manzo Allah ma yana umarta da a yi sauƙi, balantana kuma yana umarta al'umma su yi sauƙi a junansu, to balantana kuma a ce al'umma gaba ɗayanta yassuru ko wala tu'assiru, abin da zai kawo ai wahala za a kore shi daga cikin al'umma. To shi sa an sun kawo dai maganganu da yawa na hikimar da yasa aka hana ai wannan, wanda yake kuma ko yanzu din zaman abin da ya kamata a dinga yi kenan, wanda yake za a ga yanzu akwai wasu masu ciniki suna yin irin wannan wanda ake ce musu yan gwangwan ko galibi dai su sun fi yin haka, kamar da muke ji a bakin mutane cewa mutum ya zo ya kawo abinsa ko ya kawo wani abinsa tsoho zai sai ya wani abu ya cire a ciki ba zai amfani ba ya siyar a gabansa, yana ji yana kallo yadda ya sayar da abin gundari, a ciri wani dan part guda ɗaya a sayar ta irin kuɗin shi da ya sayar da wannan abin a gabansa. To kaga bai kamata ba, wannan shari'a shari'i ya hana wannan. Wannan hadisin kamar da na faɗa shi kaɗai muka yi a wancan satin guda ɗaya, za mu ci gaba da karatun ne. Wa anhu radiyallahu anhu qala qultu ya Rasulallahi inni abi'ul ibla bil baqi'i fa abi'u bid dananir wa akhudhu ad-darahima wa abi'u bid darahimi wa akhudhu ad-dananira akhudhu hadha min hadhihi wa udi hadhihi min hadha. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la ba'sa an ta'khudha bi si'ri yawmiha ma lam tabtadiqa wa bainakuma shay'un. Rawahu al-khamsatu wa sahahu al-hakim.
Wa anhu, an karɓo daga gare shi dai shi Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara da a gare shi. Ƙa'ida ce ta malaman hadisi, idan aka faɗi hadisin baya an Abdullahi bin Umar ko an Abi Huraira ko an Anas bin Malik, to hadisi na gaban aka ce wa anhu, to wancan wanda ya ruwaito hadisin shine dai wannan, shine wa anhu, an karɓa dai daga gare shi. Hadisin mu na baya Abdullahi bin Umar ne, ma'ana yana nufin an karɓi dai wannan hadisin daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara da a gare shi. Ƙala ya ce, qultu, ya ce nace, ya Rasulullahi, ya manzo Allah, inni abi'ul ibla bil baqi'i, ina sai da raƙumina a kasuwar Baƙi. Baƙi sunan kasuwa ne, daga baya aka yi makabarta a wurin. Daga baya aka yi makabarta a wurin, ba kasuwa ce ta zo ta tadda makabarta ba, a makabartar ce ta zo ta tadda kasuwar. Shi za ga har yanzu a Madina a ƙarƙashin ginin wannan garin nan na Baqi'a kantina ne suka zagaye shi. Ba wai daman makabartar ce aka zo aka sa kantina, a daman asalin wurin tun zamanin manzo Allah kasuwa ce. Sai daga baya aka yi wato makabarta a bayan kasuwar. Yanzu yawan mutane shine yasa a cinye makabartar ma ta mamaye wajen gaba ɗaya. Da daga masallacin manzo Allah kafin ka je Baqi'a sai ka je kasuwanni daban-daban daban guda uku. Da ni kaina na riski lokacin da muka je Saudiya, wanda yake daga masallacin Annabi wallahi lunguna lunguna zaka yi ta shiga kafin ka je makabartar Baqi'a. Amma yanzu ga ka ga ta kana hanguwa masallaci, ga gashi ma ga makabartar. Ana haka yake. To saboda waje ne, sunan waje ne Baqi, kasuwa ce. Daga baya aka yi makabartar, kuma sunan makabartar ya rinjaya ya ɗauke wajen. Fa abi ubid da nanir, ya ce ina kai ka, wato ina sai da raƙumi na a Baqi'a. Fa abi ubid da nanir, sai da shi da dinarai, wa akhudhu darahima, kuma karɓi dirhamai. Dinari daban, dirhami daban. In sai da shi da dinare, wa akhudhu darahima, in karɓi dirhamai. Wa abi ubid darahim, ko kuma in sai da shi da dirhami kaza, wa akhudhu dananir, amma kuma an zo bani kuɗin sai in karɓi dananir, in karɓi dinarai. Akhudhu hadha min hadhihi wa udi hadhihi min hadha, ina karɓar dinari daga dirhami ko in ba kuma da dirhami daga dinari, in karɓi wannan da wannan ko in ba wannan, karɓi wannan zuwa wannan. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ba'sa, ya ce ai ba laifi an ta'khudha, ka karɓi kuɗin nan bi si'ir yaumiha, amman da kuɗin ranan nan tata. Malam taftarika, mutukar dai ba ku rabu da wanda kuke cinikin nan ba, wa baina kuma shay'un, alhalin akwai wani abu da baka bashi na kuɗin ba. Ma'ana abin da annabi yake nufi a nan, ba laifi ka zo ku ciniki dinari, ka ce abin nan na raƙumin nan na dinari 100 ne, ya ce to ga dirhami, daman dinari 10 ne kai, afuwan, duk dinari ɗaya dirhami 10 ne, ya ce dinari 10, kaga dirhami 100 kenan. Kun yi dirhami 100 a in kasuwar ba ta tashi ba, kamar dala ce da naira. Ka bashi ka ce dinari 10 ya baka dirhami 100. Manzo ce ba laifi ka sayar da dinari ya baka dirhami, ko ka ce dirhami 100 ne ya baka dinari 10. Manzo ce ba laifi ka karɓa, ice amman da wato da farashin wannan ranar. Misali kamar yanzu ka je ku yi ciniki na mota, na si motar nan nawa ce? Dala 5,000 ce. Nawa ce dala yau? 1,500 misali naira. A buga naira wajen miliyan kaza, ka bashi naira a maimakon wannan dalar. To ba laifi ku yi haka mutukar farashin dalar na wannan ranar ne, kuma kakku rabu ka ce ga to dala 5,000 ɗin nan, amma naira kaza ce, naira misali miliyan 10 ne, amma ga naira miliyan 9, sai gobe zan cika ma miliyan 1. A to ka ai haka. Eh, ba za a yi haka ba. Shine ce la ba'sa an ta'khudha bi sirri yawmiha ma lan tabtariqa wa bainakuma shay'un. Mutukar ba ku rabu ba, akwai wani abu tsakaninku. Abin da yasa wani zai ga to meye wani dai an yi ittifaki ya san saura miliyan 1 gobe, a saboda zuciya ba ta da kashi, ta yiwu gobe dalar ta karye, ya ga cewa a to ayi asara zai bayar, inda yau ne kuɗin sa kaza ne, kaga husuma ta shiga ciki ko kuma garari ya shiga ciki. Shi ko duk wani abu na garari shari'a ita labar wala dirara, ba za a cuci wannan ba, ba za a cuci wannan ba. To shi sa abin da wannan cinikin ya shigo mana a yau ɗin nan, misali yanzu yadda ake cinikayya na kuma yadda ake yi da amfani da kuɗin waje, dole sai an yi. Shi sa bai halatta ka je canji, za ka yi canjin dala ka bayar a baka naira, ko za ka canji dala ka bayar da naira a baka dala, a baka wani abu a ce sai gobe a cika mana, ba bai halatta ba. A ƙwarai kuwa, sai dai a yi a take, yadan biyadin mislin bi mislin. Amin yi wannan hadisin a baya. Shi sa suke cewa riba tana shiga ma ka zo ka ce ga dala 100 a ce 150,000 misali, bari in je in kama ya kewaya ya tafi da dalar ya kama ka nan, riba ta shiga. Eh, sai dai ka riƙe dalarka, ya zo ya baka ka bashi. Allahumma sai dai yanzu malamai sun yi istinbadin na cewar yanzu wani lokaci ne aka yi na harkar transfer, ba laifi mutum ya yo maka transfer, kaga kuɗin ya shiga, kai ma kai masa transfer. Wannan saboda larurar ba za a iya ɗebo kuɗin cash in sun yawan da za a yi wannan ba, a iya yin wannan.
Amma a karɓi kuɗin ita fi ije daga ba ika maka, wannan bai halatta ba. Wannan hadisin duk za a fahimci haka a cikin wannan hadisin. Kamar gaga manzo Allah ya ce la ba'asa an ta'khudha bi si'ri yawmiha ma lam tabtariqa wa bainakuma shay'un. Mutukar ba ku rabu akwai wani abu tsakaninku da shi ba. In ba wani abu tsakaninku kun rabu, na karɓa gaba ɗaya, shi ma ya karɓa gaba, shikenan ba wani abu. Wannan hadisi rawahul khamsatu wa sahahul Hakim. Dama muna cikin Kitabul Buyu, za a yi ta jin abubuwa na rikice rikice da yawa, saboda yanzu ciniki tun a daɗin ma ciniki yana da ciniki, cinikayya tana da rikici da yawa. To balantana kuma yanzu ma cinikin sai ga kamar yafi. Yanzu an sauke cinike ciniken ba su da yawa, amma son zuciya yana ciki da yawa ciki gaskiya. Kuma sai an kula ƴan uwa, saboda Allah ya yi shi ya ajiye shari'a yadda yake so abu haka za a bi, ba yadda bayi suke so ba. Eh, haka yadda Allah yake so a haka za a yi. Wa anhu radiyallahu anhu qala naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anin najshi, muttafaqun alaihi. Wa anhu, an kabo dai daga gare shi, shi Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu, Allah ya kare da gare shi, kale ya ce naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anin najshi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani daga najish. Me najish? Shine sarabaka. Abinda Hausa suke cewa eh sarabaka. Abinda ake cewa sarabaka shine ka kawo abinka zaka siyar, mai siya ya zo da baki ka ƙawata abin, ka tsula ma kuɗi domin ya siya a sama da kuɗin da ake sai da abin. Misali, ana sai da wannan wayar, ana sai da wannan 10,000. Mai siya yana zuwa, nawa ce? Ka ce to wani mure ya zo ya ce da ni 20,000, na hana shi. Ka ga in yayi niyyar siya 10,000 ko 11, ka ba tashe shi daga nan gaba ɗaya. To shine sara baka. To wannan mutum zai iya yi wa kayansa, zai iya haɗa baki da wani kuma izo'i. Kuna ciniki da mutum, ya zo ya ce wannan abin yake so 10,000, kana ce a ba zai yi ba. Sai wani ya zo ina shigowa da Allah 15,000 wannan abar. Daman haɗa baki kuka yi da shi. Kaga shi wannan mai 10,000 a dole ya tashi daga nan ma. Yana cewa 15, ka ce a ban sayan ma ba ta fa haka. Shi ya san ma daman an gama da shi, ba zancen ma ya siye ta 10,000. To wannan shi ake cewa sara baka, haramun ne. Manzo Allah ya hana sallallahu alaihi wasallam, muttafaqun alaihi. Wannan Buhari da Muslim sun ittifaqi. Kuma duk ta inda za a yi kwana fa a yi wa shari'a dabara, ka san yanzu harkar dabara ce. Wai yanzu ai mutane kamar yadda yan boko suke faɗa, they are very smart. Eh, wai zai ai su eh mana, wai ai su akwai smartness. To Allah zaka yi smartness? To ai kaga ba zai yiwu ba. Abinda Allah ya ce a ajiye shari'a shine sai kaga an kewaye, an kewaye. Ina yawan ji yana malamai tambaya, kaga mutum ya wajen minti 5 yana bayanin tambayarsa, duk ko dabara ce, wai shi sai an halatta ma haram. Bai halatta halal ko ba za ta haram, haram ko ba za ta halattu ba. Idan duk inda mutum zai kewaye ko ya dawo kan gaskiya ba zai yiwu ba. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim su suka ittifaqi ga wannan hadisin. Zamu hadisi uku muke tsora ɗaya. Wa an Jabirin radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam naha anil muhaqalati wal muzabanati wal mukhabarati wa anis sunya illa an tu'lama, rawahu al khamsatu illa Ibn Majah wa sahahu Tirmidhi. Wa an Jabirin, an kabo daga Jabiru dan Abdullahi, Allah ya kare da a gare shi, babban sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yana ɗaya daga cikin sahabbai guda bakwai ko wanda suka ruwaito hadisai sama da 1000. Jabiru ma yana ciki. Jabiru dan Abdullahi, Allah ya kare da a gare shi, babban sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake faɗa yake cewa annan nabiya, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam naha anil muhaqalati. Manzo Allah yayi hani ga barin muhaqala. Me muhaqala? Shine saida wato ƙwayar abinci a jikin zangarniyarta, a sai an kakkaɓe an fitar a auna, amma an hana da muhaƙala, shine sayarwa a jikin zangarniya. Wal muzabanati, da kuma muzabana. Muzabana shi kuma shine a saida ɗanyen dabino da bushashe, ko ɗanyen inibi da bushashe, domin tamru shine bushashen dabino, rudab kuma ɗanyen dabino, zabib busasshen inibi, inibi kuma ɗanyen inibi. To a sai da wannan da wannan ko wancan da wannan, manzo Allah ya hana wannan. Saboda mai shi ɗanyen ba za a sai da shi ba sai yana kan bushe sa, wannan busasshen ko gashi azbi, ko kuma a ɗanyen yana nan gashi za a gan shi ya cika daro, busasshen ya cika daro. To amma in ka bar wannan ɗanyen ya bushe, ko rabin daron bai kai ba. Ma'ana duk wayannan ciniki ne na garari. Eh, in aka duba duk ciniki ne na garari, jiko shari'a kamar da ɗazu na faɗa, la darar wala dirara, ba cuta ba cutarwa. Wal muhabarati, da muhabara shine mutum ka ɗauke shi ka sufurci mutum ya maka aiki a gona, ka biya shi da abin da gonar za ta fito da shi bayan ma ko shukar ba ba. Shi zai yi shukar, amma za ku ciniki cewar sai abin ya fito ya nuna, ya fito da shi, an fitar da shi, an sassake, an bige, an fitar, an auna, to da shi zan biya ka. Annabi ya hana wannan.
Wa an sunya, haka manzo Allah yayi hanin ciniki kuma da togo. Ciniki da togo shine ka kawo mutum abu a cikin daro, misali ka kawo dabino a cikin katon daro, ka ce na sai maka da dabinan nan amma banda kwatarsa, a raba shi kashi huɗu banda kwata. To ina kwatar da aka cire din? Ba san wanne ne ba, saboda garin wajen cire kwata din ka iya zaɓe duk masu kyau ka cire ka ban man mara kyau, kaga an cuce shi kenan. To manzo Allah ya hana wannan. Illa an tu'lama, sai dai in an san ita wannan suniya din akan ta ne, illa an tu'lama ɗin nan, sai dai in an san cewar togon ga abin da aka toge. Ka sayo da mutum ka ce da shi na sai maka da wannan dabinin na cikin daren nan, amma banda can kasan an jera shi an masa layi layi, amma banda layin can kasa, yana can kasan dabino banda shi. Yace na yadda. In ya ce na yadda ko ya ce a ban yadda ba, a fara juyawa in ga na kasan, in yafi kyau ban yadda ba, in kuma ya kyau to shine illa an tu'lawa, sai dai an san wannan togewar, to nan an san abin da aka toge nan zai iya inganta. Rawahul khamsatu, mutum biyar ne suka ruwaito, illa Ibn Majah, banda Ibn Majah. Dama ya gaya mana tun a farkon littafi, idan ya ce mutum biyar mun san suwaye: Imam Ahmad, Abu Dawuda, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, su ne khamsatu. To ya ce su biyar ɗin nan su suka ruwaito illa Ibn Majah, amma banda Ibn Majah. To kaga ashe Ahmad, Abu Dawuda, Tirmidhi, Nasa'i su suka rawaito. Wasu hahahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne ingantacce. Kamar yadda na faɗa, za a yi ta gaba da irin wayannan abubuwan cinikayya, ciniki na garari da ciniko. Wasu a cinikan ma mu nan ba mu ma san su ba, amma a Laraba da man suna yin su. Da yawa abubuwa duk za a ji gariban abubuwa, kamar yadda mu nan ba al'adan ba ne na irin wayannan abubuwan. Wallahu ta'ala alam. Za mu maimaita karatu. Amin. Wa anhu radiyallahu anhu, an kabo daga gare shi da Abdullahi bin Umar, Allah ya kare da gare shi, kala ya ce qultu ya rasulullahi, ya ce nace ya manzo Allah, inni abiul ibla bil baqi, ya ce ina sai da raƙumi na a baqi, kasuwar baqi, fa abiu bid dananir, in sai da wannan raƙumin da dinarai, wa akhudhu darahima, amma an tashi biya na a biya ni da dirhami. Wa abi'u bid darahimi, in siye da shi ko kuma in sai da shi da dirhami, wa akhudhu dananira, amma kuma za a biya ni a biya ni da dinarai. Akhudhu hadha min hadhihi wa udi hadhihi min hadha, in karɓi in ba da, akhudhu hadha, in karɓi dinari daga min hadhihi, daga dirhamai, wa udi hadha, ko kuma in ba da dirhami min hadhihi, daga min hadha, daga dinari. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce la basa, ya ce ba laifi an ta akhuzaha, ka karɓi wannan cinikin, ka karɓi wannan dinarin ko ka karɓi dirhamin bi si'ir yawmiha, amman da farashin ranarta, malam taftarika, mutukar dai ba ku rabu ba bai na kuma shay'un, alhalin akwai wani kuɗi da ya rage tsakaninku da kai da wannan da kuke cinikin. Inda kun rabu gaba ɗaya da si'irin kuma wato ranar wannan ranar, to wannan ba laifi. Rawahul khamsatu, mutum biyar ne suka rawaito wannan hadisin. Wa sahahu al Hakim, Hakim kuma ya ce hadisi ne ingantacce, hadisi ne ingantacce in ji Hakim. Wa anhu, an kaɓo daga gare shi dai radiyallahu anhu, shine Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da gare shi, kala ya ce na ha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani anin najishi, gabarin sarabaka. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisin Buhari da Muslim su suka rawaito hadisin ne mana bayanin me ake nufi da sarabaka. Wa an Jabirin, an kaɓo daga Jabiru radiyallahu anhu, Allah ya kare da gare shi, annan nabi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam naha anil muhaqalati, yayi hani gabarin muhaqala, shine a sai da abinci a cikin zangarniyarsa ba sassake shi ba. Wal muzabanati, da kuma muzabana, shine muzabana a sai da dabino bushashe da danye ko danye da bushashe. Wal mukhabarati, ko kuma mukhabara shine ka sifirci mutum ya maka aiki a gona, amma abin da zaka biya shi sai ya tofo, an shuka abin ya fito da shi zaka biya shi. Wa a nan suniya, haka annabi yayi hani ga yi ciniki ayi togo, a ce na sayan ma da kaza amma ban da kaza, illa an tu'lama, sai dai a san abin da aka toge din ban da shi. Rawahul khamsatu, mutum biyar ne suka rawaito wannan hadisin, illa Ibn Majah, banda Ibn Majah. Wa sahahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne ingantacce, wallahu a'lam. Alhamdulillah. Na'am.
Wannan